Imam Nawawi ya ce al-hadithul ashir, hadisi na 10. An Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, kun ga nan ya ambaci Abu Hurairah, jiya kuma ya ce an Abi Hurairah Abdurrahman bin Sakhar, sai da ya faɗi sunan shi ya faɗi alkunyar shi. Yanzu kuma ya tsaya shi Abu Hurairah, sauran mutane kamar Sayyidina Umar da ya faɗi cewa an Abi Hafsin, Umar bin Amirul Mu'minin, Umar bin Khattab, amma da ya dawo sai ce an Umar, don shi ya fi shahara da Umar. Shi kuma Abu Hurairah ya fi shahara da alkunya ta yi. Wato wani mutum ya fi shahara da suna, na ce mai baban wani, amma dai suna ne aka fi sani, kamar shi Sayyidina Umar ana ce mai Abu Hafsin, amma ya shahara da Umar, kowa ya san shi da Umar. Shi kuma Abu Hurairah ya shahara da alkunya ta Abu Hurairah, baban ƴar ƙaramin Musa, amma ya fi shahara da wannan akan suna ne, amma suna ne Abdurrahman bin Sakhar. Don haka zai yi wani ya shahara da alkunya hatta janye, kamar Abubakar ma, Abubakar Siddiq, mun faɗi suna ne Abdullahi bin Abi Quhafa, amma in ka ce Abdullahi Abdullahi, babu wanda ya san Abdullahi da kake magana, amma da ka ce Abubakar Siddiq kowa ya san shi. Don haka cikin mutane akwai wanda sun fi shahara da sunansu, kamar Sayyidina Umar, kamar Sayyidina Uthman, kamar Sayyidina Ali bin Abi Talib. Akwai wanda suka fi shahara da alkunyarsu, kamar Abubakar, kamar Abu Huraira, Allah ya kara musu yadda duka. Yace ana Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, baya karɓar komai sai tsarkakakken abu. Kamar yadda saba zan fassara ta kwana sannan in dawo in yi bayani. Wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalina, kuma lalle Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni. Allah ya umurci mu'minai da abin da ya umurci manzanni. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce game da manzanni, ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga kyawawan abubuwa halas, abubuwan da aka halasta, sannan ku yi aikin ƙwarai. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce game da mu'minai su kuma, ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku wayanda kuka yi imani, ku ci daga kyawawan abubuwan da muka arzata ku da su. Wato kamar da Allah ya umurci manzanni ne su ci halas, haka Allah ya umurci mu'minai su ma su ci halas. Thumma dhakara rajula, sannan annabi ya ambaci wani mutum yutilu safara, mai doguwar tafiya, ash'atha akbara, mai gizo ga kai, mai kura ga kafafu. In mun tuna hadisin Sayyidina Umar, mun yi magana mutumin da ya yi doguwar tahiya ya zo, babu wanda ya san sha unguwa, amma zan mamaki ga kai ne baki kirin, gashi ne baki kirin, sanan tufafi ne fari fas. Wannan ba siffar mai tafiya bace, amma ga mai tafiya na ƙwarai, don wancan sai muka gana ashe mala'ika Jibrilu ne. Zaka ba doguwar tahiya yayi ba, kawai bullowa ya zo wurin nan, shi ya zo da wannan siffa kammalalla. Amma wannan da yake mutum ne yayi doguwar tafiya, summa zakara rajula yutilu safara, sai zan ash'atha mai gizo ga kai, akbara mai kura ga kafafu, ya muddu ya dai shi ila sama, yana daga hannuwa ne zuwa sama, ya rabbi ya rabbi, yana ta addu'a yana cewa ya rabbi ya rabbi. Wa mat'amuhu haramun, amma abinci ne da ya ci haramun ne, wa mashrabuhu haramun, abin da ya sha haramun ne, wa malbasuhu haramun, tufafin da ya sa haramun ne, wa gudhiya bil haram, an ciyar da shi, an rene shi da haramun. Fa anna yustajabu lahu, ta yaya za a an samu mai irin wannan halin? Rawahu Muslim, Muslim ya ruwaito shi. Ɗaya, wannan hadisi abin da yake koya muna muhimmancin cin tsarkakakkun abubuwa, abubuwa kyawawa. Abubuwa kyawawa tsarkakakku sun kasu kashi biyu. Na farko, waɗanda Allah ya halasta a ci cin su shine halas, sabanin wanda Allah ya haranta, su ne daɗaɗa, su ne kyawawa. Misali, Allah ya halasta a ci nama akuya, Allah ya halasta a ci naman rago, Allah ya halasta a ci naman saniya, Allah ya halasta a sha nono, Allah ya halasta a sha madara. Wana ce musu tayyibat, abubuwa kyawawa daɗaɗa waɗanda Allah ya halasta. A gefen su kuma sabanin su akwai waɗanda yake khabithat, waɗanda Allah ya haranta, kamar cin naman alade, cin naman jaki, shan jini, shan giya. Su waɗannan su kansu Allah ya haranta su. Don haka yanzu daɗaɗa abubuwa na ce sun kasu kashe biyu. Akwai waɗanda su kyawawan abubuwa ne don Allah ya halasta su. Na biyu, akwai kyawawan abubuwa don an sai su da kuɗin halas.
In mutum ya sa kuɗi na haramun ya sai nama akuya ko naman tunkiya, naman ba tayyib ba ne. Yanzu da asalin naman tunkiya tayyib ne, to amma saboda an sa kuɗin haramun an sai shi, ya tashi da zama na ƙwarai, ya tashi zama tsarkakakken abu, ya koma abu maras kyau, ya koma haramun a ci. Naman akuya ne ba, eh, saboda kuɗin haramun aka saye, don haka shi ma haramun ne, ba daɗaɗa abubuwa. Don haka daɗaɗa abubuwa kala biyu ne: da wa'inda Allah ya halasta domin asalin su halas ne, kamar yadda muka yi magana na abubuwan abinci wanda yake halas ne, sabanin su abubuwan abinci wanda yake haramun ne, shan jini, shan giya, cin matacce, mushen abu, cin alkhinzir, cin jaki, cin alade. Sannan gefe ɗaya kuma abubuwan da aka nemi kuɗin halas aka sayi. Don haka ko abinci Allah ya halasta shi aka sa kuɗin haramun aka saye, shi ma ya koma mummunan abu. Don haka abinci ko da kuɗin halas aka saye, in wanda Allah ya haranta ne, shi ma ya zan khabith, ba tayyib ba ne. Don haka da mutum zai wahala yayi kayan baro, yayi jako, ya samu kuɗi na halas, sai ya sai giya da su, to sunan wannan giyar khabith, ba daɗaɗa abu ba, kyawawan abu bace, mummunan abu ce, duk da kuɗin halas ne. To yanzu mutum zai je ya sato kuɗi, sai ya zo ya sai naman tinkiya ko akuya ko rago, shi ma khabith ne, saboda kuɗin da ya samu na haramun ne, ko kuma abincin da ya saye na haramun ne. Amma mutum ya samu kuɗin halas, ya zo ya sai abincin halas ya ci wanda Allah ya halasta, so wannan abin ƙwarai ne. Kuma wannan shi hadisin ke koya mana, kuma shi yake sa an sha addu'an mutum. Don haka wanda ya je wahala, ya yi zufa, ya samu kuɗin halas, ya zo ya sai giya ya sha, in ya yi addu'a tana hana an sha addu'ar shi. Ya je ya yi zufa, ya samu kuɗi, ya zo ya sai naman mushe ya ci, ya zo ya sai naman jaki ya ci, ya zo ya sai giya ya sha, amma da kuɗi ne na halas, tana hana an sha addu'ar shi. Haka wanda ya je ya saci kuɗin haramun, ya samu kuɗin haramun, sai ya zo ya sai naman akuya ko naman rago, ko ya sai fura ko nono ya sha, shi ma yana hana an sha addu'ar shi, domin ana dibin wannan kuɗin da ya samu, wancan kuma ana dibin abin da ya sayi da kuɗin. Don haka sai ka samu kuɗin halas, ka sai kuma abinci na halas, sai a ce to wannan shine abin da annabi ke cewa inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Haka yanzu zan koma fassara hadisi, mun ji abin da hadisin ke koya muna. An Abi Hurairata, yanzu kowa ya san menene an ce abiwa ne, kowa ya san wannan ce ma alkunya. Radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha tayyibun, Allah tsarkakakke ne. Haka yana cikin sunayen Allah at-tayyib. Ina aka samu daga wannan hadisin inna Allaha tayyibun? Daga cikin sunayen Allah ana samu mutum Abdul Tayyib, bawan at-tayyib. At-tayyib suna ne cikin sunayen Allah. Inna Allaha tayyibun. Dama ba a samun sunayen Allah sai cikin Qur'ani ko hadisai ingantattu. Ba mu iya ba Allah wani suna da muke ganin da kyau mu ce mu raɗa ma Allah wannan sunan, baya halatta. Sunayen Allah tauqifiya ne, wata ana tsayawa ne ga abin da Allah ya ba da labari ko annabi ne ya ba da labari. Inna Allaha tayyibun, Allah tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, Allah baya karɓa sai tsarkakakke. Don haka ko sadaka za ka yi, baka sato kuɗin haramun ka zo ka yi sadaka da su. Wani mutum sai ya je sato kwai, yana wata mata tana sai da kwai, ya je sata, sai ya sai wani malami ya gane, sai ya bi shi. Ina tsammani ana ambaton Abu Hanifa ne. Sai ya bi shi ya ce mai bawan Allah nan, ka ji tsoron Allah, ya za ka je ka sato wannan kwan? Fa na ga sato shi kai ga wata mata cikin kasuwa. Sai ce kai baka san abin da nake ba, ai kasuwanci nake da Allah, ina zuwa ne in sato wannan kwan sai in je in ba da shi sadaka. Kaga in ni sato zunubi ɗaya garan, in ni sadaka lada 10, sai a cire cikin wancan lada to 10, a cire guda, kaga na ci ribar lada 9. Ai kasuwanci ne nake da Allah. Sai Abu Hanifa ya ce amma lalle baka san abin da kake baka san annabi ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban ba? Ko malamin ya nuna mai cewa ai Allah baya karɓar sadaka sai da tsarkakakken abu. Baka mutum bai zuwa kuɗin da ya sato, kuɗin da ya samu na haramun ya ce su zai ciyarwa. Kuɗin haramun ka ciyar da su, inna Allaha tayyibun, Allah tsarkakakke ne, la yaqbalu illa tayyiban, baya karɓa sai tsarkakakke. Don haka naira 10 gare ka ta halas kai sadaka da ita, ya fi ka je ka sato kuɗi, ka ɗauko kuɗin haramun, ka yi bashi da ruwa, ka ciyo bashin banki da ruwa, ka zo ka cire ka ce ka ba da sadaka ciki. Gara ka tsaya ga halas, domin Allah tsarkakakke ne, baya karɓa sai abu mai tsarki. Haka duk abin da aka haranta ci shi ma ba a sadaka da shi. Kamar ka ce za ka yi sadaka da giya, ka ce fi sabilillah kai don Allah za ka yi, amma giya ce za ka bai, ba a yi. Za ka yi sadaka da nama mushe, za ka yi sadaka da nama alade, ba a yi. Saboda me? Duk in ka gaya mutum ba a wayannan sai ce wai saboda me? Suka ce saboda hadisi da ya zo cikin arba'una hadith. Kusan muna yi da masu farawa ne.
Haka ya zo cikin arba'un hadisi, hadisi na 10 daga Abu Huraira, Allah ya kara mai yadda ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne baya karɓa sai tsarkakakke. Da ka hada ci wannan jumla shikenan, duk wani abu da kaga an ɗauko wanda ba na halas ba za a aiki da shi, sai ka wannan hujja ce ai ba a kusanci da Allah da abin haramun. Kai yanzu kana son wayannan kuɗin da ka kawo sadaka ne, ka gina masallaci ne, ka gina kuma kuɗin haramun ne, ai ba a yi. Saboda inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne baya karɓa sai tsarkakakke. Don haka wannan hadisi yana da matuƙar muhimmanci ka har da ci wannan gaban. Don haka kai kuma kai ne kake so ka yi wani abu na haramun ka kusanci da Allah da shi, sai ka tuna inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sai Allah ya ce wa inna Allaha amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umurci mu'minnai da abin da ya umurci manzanni. Wato su ma manzanni umurtar su aka yi, ci aka ku yi ku yi, ci aka ku bari su bari. Don haka manzanni bayan Allah ne su ma. Yadda Allah yake umurtar mu'minai na umurtar manzanni. Sai annabi sai ce Allah ya umurci mu'minnai da abin nan da ya umurci manzanni. Watan da manzanni da mu'minnai don a umurce su ci daga kyawawan abu. Cikin su kawai wanda ya ci haramun ko abin da aka haramta. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ya ku manzanni, ku ci daga kyawawan abubuwa ku yi aikin ƙwarai. Wannan haka yake, in ka ci ka yi aiki, ba a ci a kwanta, babu kyawu. A likitanci ma a lafiyar ka babu kyawu. Ga ainihin ya zo cikin Qur'ani, ka san Qur'ani ya ƙunshi komi. Kulu min at-tayyibati, na gaba wa'malu. Da an ci aiki ake, in an ci ba a kwantawa. Don haka da an ci abinci sai a tashi zuwa aiki. Shine Allah ya ce mu manzanni ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati, ku ci daga kyawawan abubuwa, wa amalu salihan, sannan ku yi aiki aiki na gari. Ku qala ta'ala, Allah ya ce mu mu'mine su ma ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ku ne kai imani kuma ku ci daga kyawawan abubuwan da muka azurta ku. Don haka tayyib kyawawa daɗaɗa. Don haka wannan ayoyin suna cikin ayoyin da ke nuna halascin cin abu mai daɗi, ba haramun ba ne, komai daɗin abinci yin halas ne. In abincin da ya fi kowanne farfesun harshen ɗan shila ya in su aka yi maka ka ci, in dai halas ne, a ce a kama tsuntsaye harshen su kawai za a ɗebewa a yi maka farfesu, ko wani tsuntsu harshe ne kawai, sauran kawai a ba su a kai baka cin, tunda harshe ya fi komai daɗi cikin komai. To ko shi inda kuɗin halas ne shi kenan halas ne ka ci. Amma komi ko ɗan wake ka ci da kuɗin haramun to suna ne khabith, ranar lahira sai ka koka ma Allah. Don haka wannan ayoyin suna cikin abin da ke nuna halas ne ka ci komai daɗin abinci in dai halas ne. In dai halas ne, kuɗin halas ne, wahalar ka ne, zufan ka ne, komai daɗin abinci yana halarta ka ci. Sai thumma zakara rajula, sai annabi ya ambaci wani mutum yutilu safara. Wannan mutumin da annabi zai ambata ya cika duk sharuɗa a karɓi addu'a ce. Matsala ce ɗaya, yana cin haramun. Cin haramun shi ka da sha addu'a. Na farko yutilu safara, yayi doguwar tafiya. Tafiya sababi ce take sa a sha addu'a. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi cikin hadisi ingantacce yana cikin sunan Abi Dawud da Musa Imam Ahmad cewa addu'a uku karɓaɓɓu ne. Addu'a uku cikin su da addu'an matafiyi. Baka in tafiya ta kama ka daga Sokoto zuwa Kano, daga Kano zuwa Maiduguri, daga Sokoto zuwa Abuja, daga Kano zuwa Lagos, cikin wahalar tafiya zuwa Dubai, zuwa Makka, zuwa UK, in ka ɗaga hannu kai addu'a Allah yana karɓa, domin matafiyi kake, ana karɓa addu'ar matafiyi. Amma don haka shi wannan mutumin kun ga yana sharaɗi na farko na karɓi addu'a ce, ya cika sharaɗi saboda me? Yutilu safar, yayi doguwar tafiya. Na biyu ash'asa akbara, ash'asa mai gizo gizo ga kai, watan kai ne ya dunkule saboda ya daɗe shi bai samu mashaci ba, yana hanya yana ta tafiya, yana ta tafiya, bai tsaya mu samu inda ya wanka ba. Akbar yayi kura, matafiya na da babu inda za su tsaya su yi wanka, yana tana tafiya a hanya ƙasa, tafiya sati biyu, sati uku, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, babu magana ya tsaya yayi wanka yake ba. Don haka wannan ma siffa ce ta anshi addu'a. Mutum da yake cikin damuwa, yake cikin matsuwa, yake cikin talauci, ana ansa addu'ar shi. Don shi annabi zai na addu'ar roƙon ruwa yake fita irin wannan ash'atha akbara, yake fita irin ta mai kaskasci ga Allah, wanda yake kaskanta kai ne ga Allah, wanda yake cikin wata shiga wanda yake ba ta ƙwarai ba. Wani na ɗaya daga cikin abin da ake ansa addu'a irin wannan siffofi. Don shi annabi ya ce rubba ash'atha akbara madfu'un alal abwabi law aqsama ala Allah la abarahu. Cikin mutane akwai wani mai gizo ga kai, mai kura ga kafafu. Wayannan dai siffofin da annabi ya faɗi. Ya ce madfu'un alal abwabi, in ya je ƙofa ɗin guje shi akai, wali yake ce Allah ne kake wannan ƙofar gidanmu? Ai ya ce in ya rance ma Allah, Allah zai maimai. In ya ce na rance da Allah kai zaka shugaban kasa 2023, To Allah cewa zai yi ya riga ya rance, don haka kawai a baka juya da za a yi sai a buga kawai kaga ka zan shugaban kasa. In ya rance da Allah kai zaka gwamnan garin ku, baka sani ba, kana can ka sa wasu mallamai ana ta karatu, ga wani nan shi in ya rance da Allah sai an yi abu, to Allah ce kai tunda ya rance gaskiya, Allah sai ce tunda ya rance ba za a saba mai ba, kawai a je a yi. To haka siffa ce ta an sa addu'a. Ga annabi ya gaya mana mai irin wannan, akwai irin wannan wanda in ya rance da Allah, Allah yana tabbatar da rantsuwa ce. Don haka ya cika sharadi na biyu, yana cikin siffa wadda ake ansa addu'a irin su. Ya muddu yadayhi ila sama'i, siffa ta gaba kuma ya daga hannuwa ne sama. Cikin ladubba addu'a daga hannu zuwa sama. Anan ya kamata mu yi bayanin daga hannu. Daga hannu cikin addu'a ya kasu kashi uku. Ba addu'a haka ce ayi salati ayi addu'a sai mu ce haka. Ba haka, bai wannan haka bai cikin addu'a. Ko yayi haka duk baya ciki. Daga hannu wajen addu'a guda uku ɗai ne. Na farko haka, kai kamar zaka sha nono, idan kake riƙa ƙwarya in zaka sha nono, zaka fuskar ka hannuwanka su zan kamar sun kare fuskar ka haka, ka daga addu'a kamar kai kamar dai ƙwaryar nono ce ka ɗauka zaka sha, haka ake addu'a. Na ɗaya kenan. Na biyu da yatsa. Wannan kuma bisa mimbari, in liman na bisa mimbari yana addu'a, Allah ka taimaki musulmi, Allah kai kaza, ba a haka, ba a daga hannu haka. Abinda ake shine daga farci kawai ake. Liman shi ma farci yake dagawa. Wannan ita ce addu'ar da ake bisa mimbari. Amma bisa mimbari liman yana addu'a Allah ya ba mu ruwa, Allah ya ba mu kaza, in yayi Allah ya ba mu ruwa, ruwan sama su wannan daga hannu. Amma in ba addu'ar ruwan sama yake ba, duk addu'ar da yake yana cewa Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, wannan kashi-kashin da ake Allah ya muna maganin su, Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka yi kaza kaza, in zaka daga sai ka yi haka. Lima aka san shi ka dagawa haka da farci. Addu'a ta uku shine a daga hannaye sama sosai, ana cikin masifa, ana cikin tsanani, ana dagawa sama. Har wasu ita ce suke cewa addu'a bayan hannu, babu addu'a bayan ba ta hannu an yi haka. A'a, annabi yana dagawa sama sosai haka har a ga farin hamuccin shi. Wannan shine daga hannu guda uku da ya zo cikin addu'a. Dagawa wannan normal addu'a ta yau da kullum wanda ake a daga kamar kana shan ruwa a ƙwarya haka, kamar ka riƙe hannuwanka guda biyu ka haɗe su ka ɗaga. Na biyu kuma ɗaga yatsa. Na uku kuma wannan kuma bisa mimbari ake yi ne. Na uku kuma a ɗaga hannaye sama ƙwarai. Don haka ɗaga hannu yana cikin alamu a sababin da ke sa a shi addu'a. Annabi sai ya ce inna Allaha hayyun karimun, lalle Allah mai yawan jin kunya ne, Allah mai karanci ne. Yana jin kunyar bawa ya ɗaga hannuwa ne ya roƙe shi, fa ya rudduhu masifra, Allah ya meshe su babu komai. Akwai mutane da ke shiga cikin damuwa, cikin abin da malamai suka ce bara haramun ne. Akwai wani mutum da in ka roƙe shi in bai baka ba ka tozarta shi, zai ji kunya bai baka ba. To don me zaka tozarta dan uwanka? To shi Allah in ka roƙe shi ya fi wannan mutumin karanci. Allah ya ce in ka ɗaga hannuwanka guda biyu zuwa sama ka roƙe shi, to bai Allah yana jin kunyar wa'annan hannuwan su dawo bai ansa maka addu'arka ba. Haka ya cika wannan sharaɗin. Sharaɗi na gaba, ya rabbi ya rabbi, ina kiran Allah shi kaɗai, ya rabbi ya rabbi, ya Ubangiji na. Mafi yawan addu'a ta zo cikin Qur'ani, addu'a annaba don rabbana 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 innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar, rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita, rabbana rabbana da suka zo cikin Qur'ani sun fi yin addu'a da rabbana ya fi yin addu'a da Allahumma. Shi ma wannan yayi ikhlasi wajen addu'a, yayi tauhidi, Allah ɗaya ya roƙa. Amma yana da matsala ɗaya da ta za ta hana duk wannan sharuɗan da ya cika za a rushe su. Saboda me? Wa mat'amuhu haramun, abincin haramun ya ci. Ko da yake wannan addu'a kuɗin riba ne, bashi da ruwa ne yake cin kuɗin su. Ko da yayi wannan addu'an sata kuɗin gwamnati yayi, da su ne aka yi mai cefane gida, aka yi mai abinci. Ko da yake wannan addu'ar yankan aljihu yayi, ko da yake wannan addu'ar giya ce ya shawo, ko da yake wannan addu'ar mushe ne ya ci ko nama alade, wata abin da ya ci haramun ne. Wa mashrabuhu haram, abin da ya sha haramun ne, da kuɗin haramun ne, kuɗin sata ne aka sai wa'annan juice juice ɗin da aka aza da wa'annan ruwan. Wa malbasuhu haramun, tufan da yake na haramun ne, kuɗin.